Tarihin shugaban ƙasa Darme Abdulrahman Tchiani daga farko har zuwa ƙarshe yau ɗin nan. Assalamu alaikum, shin kun taɓa tambayar kanku wato wane ne ainihin Janar Abdulrahman Tchiani? Ta yaya wani soja wanda kasafai bai cika fitowa a kafafen sada zumunta ba ko kuma yaɗa labarai a yau ya zama shugaban ƙasa, kuma me yasa sunansa ya zama sananne ba a Nijar kaɗai ba har ma a faɗin Afirka baki ɗaya? A cikin wannan shirin za mu duba tarihin Darme Abdulrahman Tchiani daga farko har rayuwarsa, aikin sojansa da kuma yadda ya kai ga ya zama shugaban ƙasa da kuma irin sauye-sauyen da suka faru a lokacin mulkinsa. Ku kasance tare da ni har izuwa ƙarshe. Shin wane ne Darme Abdulrahman Tchiani? Janar Abdulrahman Tchiani jami'in soja ne daga Jamhuriyar Nijar. Wato kafin ya zama shugaban ƙasa ya shafe shekaru masu yawa yana aiki a rundunar sojin Nijar, inda ya samu gogewa a fannoni daban-daban na tsaro. A cikin waɗannan shekaru ya yi aiki a wurare daban-daban kuma ya kasance cikin jami'ai da suka taka rawa wajen kare manyan shugabannin ƙasa. Duk da cewa ya shafe lokaci mai tsawo yana aikin gwamnati, baya ɗaya daga cikin jami'an da suka fi bayyana kansu a kafafen sada zumunta ko kuma yaɗa labarai. Wannan ya sa mutane da dama ba su san shi sosai ba kafin shekarar 2023. Rayuwarsa ta farko a yadda ya kasance. A bayanan da aka tabbatar a wato bainar jama'a game da ƙuruciyarsa ba su da yawa. Wannan ya sa mutane da dama suke son sanin shi yaya rayuwarsa ta kasance ne kafin shiga aikinsa soja. Abin da aka fi sani shine cewa ya shiga aikin soja tun yana matashi, kuma daga nan ya fara gina rayuwarsa a wannan fannin. A hankali ya riƙa hawa matakai daban-daban har ya zama ɗaya daga cikin manyan hafsoshin rundunar sojin Nijar. Sai mu garzaya da abu na uku, yadda ya fice a rundunar soji. Lallai ɗaya daga cikin manyan ayyukan da suka sa lalle aka san Janar Tchiani shine jagorantar runduna da ke kula da wato tsaron shugaban ƙasa. Wannan aiki ba ƙarami ba ne. Mutumin da ke kula da wato tsaron shugaban ƙasa dole ne ya kasance abin amincewa, mai gogewa kuma mai iya yanke hukunci cikin gaggawa. Saboda haka samun wannan matsayi ya nuna cewa yana da muhimmiyar rawa a cikin tsaron wato ƙasar. A sannan abu na huɗu, ya samu shekaru masu tsawo a tsaron shugaban ƙasa. Lallai Janaral Tchiani ya jagoranci rundunar tsaron shugaban ƙasa na tsawon shekaru. A wannan lokaci shugabanni daban-daban sun zo sun tafi, amma shi ya ci gaba da riƙe wannan muhimmi a matsayinsa na tsaro. Wannan ya sa mutane da dama suka ɗauke shi a matsayin ɗaya daga cikin wato jami'an soji mafi ƙwarewa a Nijar. Sai ƙalubale da ya samu a kan tsaro, wato na biyar kenan. A lokacin da Janar Tchiani yake cikin manyan hafsoshin sojin Nijar, Nijar ta fuskanci matsalolin tsaro daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da yawa na wasu yankuna kuma daban-daban. Haka kuma ƙasar ta kasance tana haɗin gwiwa da ƙasashe da dama wajen yaƙi da ta'addanci da kuma matsalolin hakan. Lallai irin wannan yanayi ne jami'an soji suke ƙara samun muhimmiyar rawa wajen tsaron ƙasa. Sai na shida, yadda sunansa ya fara fitowa, ya fara yaɗuwa. A shekarar ta 2023 ne ba kasafai aka ji sunan Janaral Abdurrahman Tchiani ba a kafafen yaɗa labarai. Sai dai mutane Da ke bibiyar harkokin tsaro sun san cewa yana cikin manyan hafsoshin soja masu tasiri. Amma bayan abubuwan da suka faru a watan Yuli na shekara 2023, sunansa ya zama sunan da duniya baki ɗaya ta sani, wanda har yanzu sunan ne yake ja ana cewa Darmi Abdurrahman Tchiani. Lallai wannan abu dai ya sa sunansa ya yi ƙaurin suna na wannan abu da ya faru a shekara ta 2023 da abin ya faru. Lallai sunan Abdurrahman Tchiani ya tafi inda ba a zaci zai je ba, saboda sunan ya karaɗe duniya ko ina da ko ina. Waɗanda suke yin ba su ma so ma su san shi ba sun zo sun san shi saboda irin juyin mulki da aka ga ya fara yi. Wani abu ya tayar wa da mutane hankali sosai wajen ganin to yaya abun nan zai kasance. Saboda bayan lokaci ana shimfiɗa dimokuraɗiyya a Nijar, shi kuma gashi ya zo da wani abu sabo. A lokacin Nijar ta shiga cikin ruɗani, ta shiga cikin firgici ganin to yaya makomarta za ta kasance. Amma Abdurrahman Tchiani yana kallon kowa ɗaiɗai, shi ya san me yake so yi. A masu sauraro na, bana son bidiyon nan yayi tsayi sosai, shi yasa dole ba yadda zan yi. Saboda abin da yana da muhimmanci ne, saboda tarihin Darmi Abdurrahman Tchiani abu ne da ba za a taɓa manta shi ba, musamman ma a yankin Sahel, wato Nijar. So shi yasa dole ba yadda zan yi, zan katse wannan bidiyon, dole na zamar da shi da part 1 da kuma part 2. Amma a kashi na gaba za mu yi bayani kan yadda abubuwan da suka faru a shekara ta 2023 suka sauya tarihin Nijar. Yadda Janar Abdurrahman Tchiani ya zama shugaban ƙasa da kuma yadda ƙungiyar AES ta fara samun muhimmiyar rawa a yankin Sahel. Na muku alƙawari zan zo muku da wannan bidiyo gobe-goben nan ma, ba ma sai jibi ba, saboda na yi niyyar in taho da shi jibi, amma gobe-goben nan zan zo in sanar da ku, saboda ya kamata wannan tarihi, saboda wannan tarihi ne wanda ya kamata mutanenmu su sani, musamman ma mutanen Nijar da kuma mutanen da suke cikin Sahel, saboda tarihi ne wanda ya zo har yanzu gashi suna kan mulkin, ba abin da ya canza. An yi, an yi, an yi a juya su, abin da ya ƙi. To ina da abubuwa da zan gaya muku na tarihin Darmi Abdurrahman Tchiani lokacin da aka shirya wannan kuɗin ma da za a yi da komai da komai. Na muku alƙawarin zan zo muku da shi. Mu haɗu a kashi na biyu.